Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Rundunar 'yan sandan ƙasar nan ta fara bincike kan mutumin nan da ta kama da wata riga makare da layu da ya sanya mutane gudun fanfalaki a tashar Ƙofar Ruwa jiya. Shi ma matashin nan da ake zargi da yunƙurin kashe kansa ta hanyar faɗowa da gadar sama ya samu gurbin zama a gidan kaso sakamakon nuna halin rashin ɗa'a. Wani mutumin shi ma daban da ake zargin yau wasu matasa ihun ɓarawo ɓarawo, ƙarshe dai reshe ya juye da mujiya, domin kuwa sun dawo sun fasa masa leɓe. Shi kuwa mashirin shirin auren Sanata Barau I Jibrin da ya shirya yi wa mata 400 aure ya mai da martani ga wata bazawara da bazawarinta da suka ce auren fa yana jan kafa, da haka suka nemi ko da idan Laila ta ƙi a koma basha ko su dawo auren Hizba, inda mashirin auren ya ce su ƙara haƙuri, a watan Disamban nan za a angwanci. Waɗannan da ma wasu na nan tafa cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku ta cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masalan magana kan ce ka sha kallo. Murabus ɗin babban ministan tsaron ƙasar nan Muhammad Badaru Abubakar da ya miƙa takardar barin aiki a jiya, da kuma sanar da Christopher Musa a matsayin wanda zai gaji kujerarsa, da kuma babban taron da gwamnonin arewacin ƙasar nan suka yi, wani babban ƙalubale ne da ke nuna cewar arewacin ƙasar nan yana cikin mawuyacin hali, musamman ta fuskar tsaro. Kuma daman 'yan magana kan ce mai hankali ne kaɗai ke gane furfurar farar tunkiya. Makasudin janye labulen shirin da wannan batu shine halin da arewacin ƙasar nan ke ƙoƙarin shiga. Ko a yau ma an hango motoci ɗauke da gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf, inda ya shiga garuruwan da ake gamuwa da tashe-tashen hankulan 'yan ta'adda na satan mutane, musamman ma Tsanyawa da Shanono, inda ya shiga garuruwan domin yin jaje. To idan muka da nan Kano kuma, tuni rundunar 'yan sanda a nan Kano ta ce a koma status quo, wato dai a koma kan dokar hana goyo wacce a baya da ita. Yanzu kuma za a da ɗabbaƙa ta biyo bayan ɓullar wasu labarai na rashin jin daɗi da ke faruwa. Ƙananan hukumomin cikin gari dai su ne inda wannan doka ta fi tsananta. Kakakin rundunar 'yan sandan Kano CSP Abdullahi Haruna Kiyawa shine ya bayyana cewar hatta matarka ba da ka goya ta a babar ba. Idan aka kama ka kuma doka za ta yi aiki a kanka.
Kamar yadda a gwamnatin jihar Kano ta sanar, an sa ta ne domin a tabbatar da tsaro da zaman lafiya a jihar Kano. Muna neman gudunmawa na al'umma da haɗin kai. A ba mu haɗin kai abu ne na lokaci wanda kuma insha Allahu a nan gaba zai zama labari. Dokar cewa ta yi an hana goyo akan babur. Duk wani nau'i na ka ɗauko mutum akan babur an hana shi. Akwai dokar nan ta adaidaita sau tun daga ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe 6 na safiya babu zirga-zirgar adaidaita sahu a jihar Kano.
Da yake ƙarin haske kan batun kama wasu mutane da bindigu da alburushe a tashar Ƙofar Ruwa a jiya, kakakin rundunar 'yan sandan Kano ya ce lamarin ba haka yake ba. Ya dai ƙara da cewa wasu mutane guda biyu ne aka kama su, wanda kuma akwai alamar zargi matuƙa tattare da su. Domin ɗaya wata riga ce a jikinsa makare da layu, da haka rundunar ta ce tana ci gaba da bincike kan waɗannan guraye da layu da aka samu a jikin guda ɗaya, wanda kuma yana kan hanyar sai ta zuwa Sokoto.
Alhamdulillahi, mutanen Kano na daban ne, musamman akan ilimi na tsaro. Duk inda aka ga wani hanzari ko motsi wanda akwai zargi, ana sanar da mu. Mota ta taho daga jihar Sokoto, wanda kuma a motar aka ga wani akwai alamun rigarsa ta yi girma fum ta cika. Mutane sai suke zargin wannan fa abin zargi ne ko makamai ma ya ɗebo, kuma alamun da nauyi. Da suka sanar mana aka je aka ɗebo mutanen guda biyu. Bayan an ɗebo su suna hannun 'yan sanda a Bompai. Haka kawai 'yan jita-jita kawai wai ai an kama waɗansu 'yan bindiga da kidnappers an tafi da su Bompai. To muna bincike.
CSP Abdullahi Haruna Kiyawa kenan, mai magana da yawon rundunar 'yan sandan Kano. Ita ma dai hukumar yaƙi da sha da fatauci da miyagun ƙwayoyi ta ƙasa reshen jihar Kano ta ce ta shirya tsaf domin nuna bajinta wajen yaƙi da ɓata gari da ma yanayin da ake ciki a yanzu a jihar Kano na fuskantar tsaro. Sadiq Muhammad Mai Gatari shine jami'in hulɗa da jama'a na hukumar, ya yi ƙarin haske.
Yanzu a jihar Kano zan tabbatar da mutane cewar babu wani zulumi ko kuma rudani insha Allah. Saboda kamar yadda bayanai suke ta fita a koda yaushe, jami'an tsaro a jihar Kano kaf muna aiki kan mu a haɗe, kuma burinmu shine tabbatar da tsaro da zaman lafiya a jihar Kano. Wannan abubuwa da suke faruwa, muna amfani da dama mu kira ga mutane cewa su guji yaɗa jita-jita. Allah yadda babu wani abu a jihar Kano a face ci gaba.
Sadiq Muhammad Mai Gatari kenan, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa reshen jihar Kano. To sai dai a daidai lokacin da ake ta kaiwa da kawa domin samar da tsaron cikin gida, ita kuwa rundunar tsaro ta Civilian JTF ta ce matakar gwamnatin Kano za ta bata kayan aiki da motoci da babura da kuma harbi ruga da barandami da gariyo, to babu shakka za ta kawo ƙarshen masu satar shanu da kuma satar mutane mako 2 kacal. Bashir Lawan shine mai kula da shiyar Kano ta Arewa, shine ya ƙarin haske.
Mu abin da muke buƙata, gwamnatin jihar Kano ta janyo mu, ta ba mu kayan aiki, ababen hawa, kafi da mashina da moto wanda already za mu yi operation a gunan, domin yankin gudun nan mun san sa kuma muna gudanar da aiki 100% da shi. Time ma za mu ba da sati 2 yawa, wallahi ba haƙar jan da shigo an ɗauki wani a jihar Kano.
To Allah ya kawo ƙarshen matsalar tsaro. Yanzu kuma sai kotu, inda matashin nan da ake zargin sa da yunkurin kashe kansa ta hanyar yunkurin faɗowa da gadar sama ya samu gurbin zama a kurkuku domin da ya gyara halayensa. Wakilin Baka Noma na da ci gaban labarin da ma wani.
Tun da fari dai lamarin ya faru a gadar Dangi, inda jama'a suke da fifi suna kallon ikon Allah sakamakon ganin matashin yana yunkurin faɗuwa da kan gadar, amma jami'an tsaro suka samu nasarar kuɓutar da shi kuma suka mika shi ofishin 'yan sanda da ke Farm Center. Ko bayan kammala binciken, 'yan sanda suka cike masa takardar tuhuma FIR, suka kuma mika shi kotun majistare mai lamba 20 da ke zaman ta gyaɗe-gyaɗe ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Fauziya Isa Sheshe bisa kunshin tuhumar yunkurin kisan kai. Barista Onesa Balaraba Adam ita ce ta gabatar da shi. Ko bayan karanto masa ya amsa laifinsa nan take, amma ya ce asali shi ɗan garin Gada ne da ke jihar Sokoto, yake matuƙar ƙaunar ganin gwamnan Kano Abba Kabir, hakan ya sa ya zo nan Kano kuma ya gamu da wani mutum. Mutum ya bashi shawara, ya ce idan yana son ganin Abba ya hau gadar, ya ce sai ya gwamna sannan zai sauko. Hakan ku aka yi. Kotu ta ji bayanansa, ita kuma lauyar gwamnati ta buƙaci a yi masa hukunci nan take. Kotu kuma ta sanya ranar 15 ga wannan watan domin yi masa hukunci. A wani labarin kuma, daga dai wata kotun da ke zamanta a Gyaɗe-Gyaɗe mai lamba 36 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Rakiya Tanko, a gurfanar da Yusuf Abba bisa ƙunshi tuhume-tuhumen haɗin baki domin aikata laifi da shiga waje ba da izini ba da sata da kuma samar da rauni. Jami'in kotu Abdullahi Sabin Days shine ya karanto masa kuma ya musanta, hakan yasa aka aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa gobe domin sake gabatar da shi. Ana zargin su tare da abokinsa, amma shi ya gudu, inda ake zargin sun je gidan abokin mai ƙara da ke Sheka Gabas suka cire wayar wuta ta kimanin 421,000. Shi kuma mai ƙara ya ido biyu da su, shine ɗaya daga cikinsu ya ɗauki dutse ya maka masa, hakan ya sanadiyar samun rauni a leɓensa. Sakamakon haka ne aka gurba da shi a gaban wannan kotu tare da aikiya da shi gidan gyaran hali.
To an gaida Baka Noma, Allah fushe mu taɓarɓarewar zamani irin wannan. Ma sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To marabanku. A nan kuma 'yan magana kan ce idan Laila ta iya sai a koma basha. Wani bazawari da bazawararsa da suke cika fom suke kuma dakon auren zaurawa na sanatan Kano ta Arewa Honorable Barau I Jibrin Maliya sun ce sun gaji da gafara sa ba su ga ƙaho ba. Domin kuwa sun daɗe da cike fom ɗin kusan watanni kenan, har yanzu ba amo ba a labari. An ce musu za a yi a watan da ya gabata, to ba ba a yi ba. Da haka suka shigo domin tunawa mashiryan wannan aure cewar suna ƙara tuna masa a yi abin da ya kamata. Idan kuma aka ci gaba da jan ƙafafa, to a shirye suke su koma auren zaurawa da gwamnatin jihar Kano za ta yi a hukumar Hisba. Ga dai tattaunawarmu da wannan bazawari da bazawara.
Na zo ne akan tunin aure da aka ce za a yi mana na Alhaji Fahad Ogan Ɓoye na Sanata Barau da ya kawo mana shi. To kuma har yanzu auren nan tun Nuwamba aka ce za a yi. To gashi har yau mun shiga Disamba ba maganar wannan aure. Shine muka ce to bari mu zo mu tunin wannan aure. Wajen wata 4 gidan da na kama yana ta tafiya.
Zo a taimaka mana, idan can ba mu samu nasara ba mu dawo gurin gwamnatin jihar Kano, mai girma gwamna ya taimaka mana ya sa mu ko da fam ɗin a samu a ba mu, kada a fasa auren nan.
To kan wannan batu na jan kafar auren zaura na Honorable Barau I Jibrin Maliya na Kano ta Arewa ya sanya muka tuntuɓi wanda ya shirya auren a madadin shi Sanata Barau, wato Fahad Ogan Ɓoye na gidan Barau I Jibrin.
Inda ya ce wannan bazawari da wannan bazawara ai sun yi riga malam masallaci. Ya ma ƙara da cewa a watan Disamban nan ne sha Allahu za a sha wannan shagalin biki.
Mu daga ɓangaren mu babu wanda ya ce musu magana aure babu. Kwarai mun saka aure Nuwamba a lokacin da muka kaddamar da aure, mun ce za mu yi a Nuwamba, amma ba mu saka rana ba fa. Wani dalili ya sa muka ce za mu yi auren mu a Disamba. Ni da sanata muka magana akan auren, to kuma kawai mutane ko da fom muka ba su, idan korafi ne, in dai abin ba tozarci suka zo da niyyar yi ba ɗan jarida, ai sai su bi ta hannun da aka yi musu hanya suka samu fom ɗin a sanar da mu korafin su, amma kawo abin cikin midiya wannan ya zama tozarci. Insha Allahu kafin wannan satin ya kare za mu faɗi rana.
To wannan kenan. To kafin mu je ga ɓangaren mu na neman taimako, za mu taɓo batun wata ma'aikaciya wacce ta safe kusan fiye da shekaru 20 tana hidimtawa al'umma, tana aiki a asibitin ƙwararru na Murtala, amma a matsayin ma'aikaciyar kwantiragi, inda wannan mata ta ce yau fa ta gama aiki ta yi ritaya, amma haƙƙinta na waɗannan shekaru shi take ta bibiya, har yanzu dai Allah bai sa ta dace ba. Inda ta ce ta je gidan Murtala ofishin da ake kula da su, amma fa har yanzu babu labari, inda ta shigo tana miƙa ƙoƙon bararta ga gwamnan Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf kan ya taimaka mata.
Ina roƙon gwamna mai adalci, mai tausayin talakawa, ya taimaka mana akan kuɗinmu na kwantirar da ba a ba mu ba. Ni shekara ta 24 ina aiki. Kuma na zo ne aiki har watan Ogas, na cinye watan Ogas, yau wata 4 ba a biya ni albashi na ba. Eh, duk shekara biyu biyu ana ba da kuɗi, to sai da na shekara 24 ba a ban ko ɗari ba. Na je na yi magana, na je sakatariya Audu Bako, an ce mu yi takarda, mu yi hotuna, mu kai. Mu je mu cike fam. Muka ba da 1000 muka cike fam, kuma ba a yi mana magana ba har yau.
To ba iya wannan dattijuwa kaɗai ba ce, domin akwai sauran dattawa mata waɗanda su ma suka jima suna a matsayin kwantiragi a asibitocin jihar Kano, waɗanda su ma wa'adin aikin nasu ya ƙare, don haka su ma suke roƙon gwamna kan iduba halin da suke ciki. To wannan kenan. Kafin mu je ga fanninmu na neman taimako, tsangayar Imamul Bukhari ƙarƙashin jagorancin Shak Profesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo na farin cikin sanar da al'umma cewa ta fara siyar da takardar ɗaukar ɗalibai, wato application form, domin samun gurbin shiga ƙaramar diploma a harshen Larabci da kuma darasan addinin Musulunci, wato Professional Diploma in Arabic and Islamic Studies. Tsarin karatun na mata ne zalla. Ana fara karatu tun daga 9 na safe zuwa ƙarfe 12:30 na rana. Domin ƙarin bayani a iya samun su a ofishinsu da ke masallacin Juma'a na Markaz Imamul Bukhari Rijiyar Zaki, ko kuma tuntuɓe su akan lambobin waya kamar haka: 08162722139 ko kuma 08033554096. Kafin mai sallama, ana kiran mahaifiyar yarinyar nan mai fama da ciwon siga, inda ta samu taimako na naira 25,000 domin siyan allura da magunguna da wata baiwa Allah ita ma mai fama da ciwon ta aiko mata. Daman dai an ce ciwon ya mace da ya mace ne. Ta aiko da wannan kuɗi ta hannun Zainab Aminu Bakori. Su ma da iyayen jariran nan wanda suke neman madara an kawo madaras. Da haka idan sun ji wannan sanarwa sai su zo a gobe su nemi Zainab Aminu Bakori. Saƙonki ya iso, Allah ya saka da alkhairi. Sannan filin Inda Ranka yana nema wa wani ɗan ƙanƙanin yaro da ke fama da lalurar ƙaba wacce ta fito da raɗa-raɗa ga ta nan a gabansa, inda ake neman naira 60,000, inda suka shigo da wannan takarda. Suka ce suna jin tsoron ma kar ta kai sai an sa masa roba domin yin fitsari, kuma ba su da wannan kuɗi, kuma likitoci sun ce idan ba a yi masa wannan aiki ba to babu shakka zai iya gamuwa da matsala. Da haka iyayensa suka shigo da takarda suna roƙon ku ya bayan Allah, dan Allah ku samu ku taimaka. Fatan bayan Allah za a taimaka. Baki ɗaya kuma abin da ya sauka kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Abraman Hamis na Madina da Abraman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sadan da ku. Ni ko Yusuf Ala Abdullah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.